Akan wanke tukunya don tuwon gobe. Manufar wannan karin magana ita ce, mutum ya kasance mai yin kaffa-kaffa da tattalawa da kula da ko taskacewa ko kiyayewa da dukkan abubuwan da yake gudanarwa a rayuwarsa tsakaninsa da abokan hulɗarsa. Misali, kamar a ce abokinka ko wani amininka ya ara maka wani abu, to ya kamata ka kula da wannan abun, ka kiyaye ta yadda abun ba zai lalace a hannunka ko ya salwance a hannunka ba. Domin idan kai sake abun ya lalace a hannunka ko ya samu wata matsala wadda matsalar ta samu ne sanadiyyar sakaci ko wulaƙantar da abin da ka yi, to gobe ba zai yiwu ka sake komawa ga aminin naka ka ce ya sake ara maka wannan abun ba, domin ka yi sakaci ta yadda abun ya lalace a hannunka. Don haka gobe ba zai yiwu ka sake samun wannan abun ba. Kenan yana da kyau a duk lokacin da kake mu'amala da wani, ka kyautata mu'amalanka gare shi. Dukkan mu'amalolinka ya kasance kyawawa ne da zuciya guda da kyakkyawar manufa, ta yadda duk lokacin da kuka sake haɗuwa bayan kun rabu, to zai yi sha'awa ko zai marmarin ya sake ci gaba da hulɗa da kai. Idan ya ara maka kuɗi ne, to ya kasance duk lokacin da ka yi alƙawarin ba shi wannan kuɗin ka ba shi, ka kai mai kuɗinsa. Duk lokacin da kuka ijiye wani alƙawari, to ka tabbatar cewa ka cika wannan alƙawarin ta yadda zai amince da kai nan gaba. Kenan a taƙaice ana nufin ya kasance ka iya gyara ko riƙe kyawawan ɗabi'u tsakaninka da aminanka ko tsakaninka da al'umma, ta yadda duk lokacin da wani dalili ya sake faruwa na yadda za ku ci gaba da gudanar da hulɗa, to za su saki jiki da kai ba tare da matsala ba. Haka kuma zai iya kasancewa mota ce aka ara maka, to ya zama dole ka kiyaye da motar, kada ka yi gudun ganganci ko ka yi wani sanadin da wani abu zai faru da motar mara kyau. Kuma ya kasance cewa idan ka tashi maido da motar wa mai ita, ya kasance ka zuba mai a ciki wadatacce fiye da yadda aka baka. Sa'annan ya kasance idan ta yi ƙura, ka wanke ta tas, ka gyara ta yadda za ta dawo cikin hayyacinta ko fiye da hayyacinta kamar yadda ka ansa. Ba wai ka kai ta ka maida ta cikin mummunar kama ba, ya kasance ka maida ta cikin kyakkyawar kama ta yadda gobe ma idan ka zo sake ara, za a baka hankali kwance ba tare da ɓata lokaci ba. Tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za ku ji wani sabon karin magana. Ina fata za a ci gaba da liking, sharing da kuma subscribing. A huta lafiya.